Menene yasa Sarki Sunusi ya yi baƙin jini a wajen mutane da dama? Mutane da dama dai suna yawan ƙorafe-ƙorafe kan Sarki Sunusi, a yanda mutane da dama suke ganin cewa ba sa goyon bayan komawan sarauta hannunsa. Wasu kuma mutanen suna alaƙanta ƙiyayyansa ne bisa wasu kalamai da Sheikh Jafar ya yi a kansa, saboda kasantuwar cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yaƙi Sheikh Jafar a Kano bisa da'awa da Sheikh Jafar yake ta sunna. Wanda kowa ya sani Sarki Sunusi yana ɓangaren ɗariƙa ce ta Tijjaniya, wanda Sheikh Jafar ya wasu kalamai a kansa a inda ya nuna cewa gogaggen ɗan boko ne wanda yake amfani da wasu ɓangare na karatun addini da ya yi yake yakan kuma shari'a musulunci a arewacin Najeriya. Wannan yana da cikin alaƙar da ya jawo masa ƙiyayya da dama a ɓangaren arewacin Najeriya, a musamman ɓangaren Ahlus Sunna. Sarki Sunusi dai ya shahara da yawan soke-soke na batun abin da ya shafi ɓangarori musamman na Ahlus Sunna da kuma wasu ra'ayi na addinin musulunci, wanda a baya aka fi saninsa da irin wannan ɗabi'u. Bari mu sa muku wani ɓangare na karatun Sheikh Jafar da ya tattauna a kansa a inda ya mai da martani dangane da halayyar Sunusi Lamido Sunusi.
Wani ma dan gidan sarautar Kano ne, kullum aikinsa intanet ya zagi musulunci, ya zagi shari'ar musulunci. Kullum aikinsa an yi zalunci a Sokoto, an yi zalunci a Zamfara, a Lagos yake da zama, a gabansa yan ofisi sai kashe duk wanda suka kashe, ko su tsira ɗaya bai taɓa rubuta a kansu ba. Wa amma mai tausayi ne, shi mai son yancin ɗan adam ne. A shi wato shi mai ƙoƙarin faɗin gaskiya ne, wai shi social critic ne, wato annaqidul ijtima'i, ababai da suke faruwa ijtima'iyyan ko ma waye kaza ya kamata ka faɗa, wai shi shine matsayinsa, annaqidul ijtima'i. Amma ya manta da su yan ofisi din ba society ɗinka suke ba, a cikin environment ɗin da kake zaune a Lagos ba nan suka yi tsaya ba, me ka rubuta akan su har ne sai musulunci, sai Qur'ani, sai hadisi.
Bayan dai kalaman Sheikh Jafar, wasu kuma suna ƙara tuhumar Sarki Sunusi Lamido Sunusi da yawan shiga sharaba shanu a matsayinsa na sarki, a inda wasu suka zarge shi da cewa kowane irin mukami za a ba wa Sunusi to ko shakka babu bakinsa sai ya jawo an cire shi. A inda aka buga misali tun daga kan mahaifinsa kan cewa mahaifin nasa shi ma kusan tsige shi aka yi, duk da wasu sukan kawo jawabi kan cewa mahaifin nasa ne marabus, sakamakon cewa shi bai aminta ya yi aiki da gwamnatin dimokuraɗiyya ba, gwamnatin Turai, a inda ya yi murabus ya ajiye sarauta. Wannan shine dalili da ya sa sarauta ya bar gidansu. Kuma daɗin ƙarawa sun ƙara da hujjojin cewa ai Sunusi Lamiɗon Sunusi ya taɓa riƙe babban bankin Najeriya, CBN kenan, ya taɓa riƙe shugabancinta, a inda daga ƙarshe suka samu matsala da Jonathan saboda sakamakon yawan surutansa ya sa aka cire shi, duk da masu goyon bayansa sun mai da martani kan cewa adawa ce da arewacin Najeriya ya sa Jonathan ya cire Sunusi Lamido Sunusi, kuma hakan yana da la'akari da wa aka mai gurbinsa da shi, sai aka mai gurbinsa da wani wanda yake dan kudu. Na haka wannan bai da alaƙa da kasantuwar Sunusi ya yi katobara ko bai ba, domin kuwa wanda aka mai gurbinsa dan kudu ne. Wannan ya nuna cewa kabilanci ne ta 'yan kudancin Najeriya, da aka ba za a alakanta shi da maganganun da yake yi ba. To wannan da yana daga cikin dalilai masu kwari da aka kawo. A baya Sunusi Lamido Sunusi ya yi wasu soke-soke da yake da alaƙa da addinin musulunci, a inda ya baiwa kowace mace daman duk wanda mijinta ya mare ta tarama, wanda kuma gaman ta shahara a kafar sadarwa kuma ta sosa wa 'yan arewa rai, a inda ya ba da daman mata su rena mazajensu, a inda har wasu suka fara ɗabbaka haka a sunnance kamar yadda ya sunnantawa al'umma arewacin Najeriya. Wannan furuci ko shakka babu ya yi matuƙar yin tasiri a zukatan mutane wajen jefa musu ƙiyayya dangane da irin kalamansa wanda yake yin su babu waige, wanda ake ganin cewa ko shakka babu wayannan kalamai sa iya haifar da tunzuri da tashin hankali. A inda kuma bayan wannan ma mutane sun sake hukunta shi da wani magana da ya taɓa yi wanda yake da alaƙa da al'umma arewacin Najeriya, yayin da aka sace wasu yara a yankin arewa, kuma aka kama wanda suka yi sata 'yan kudu ne suna ɗiban yara suna safarar su zuwa kudancin Najeriya tare da canza musu addini da kuma al'ada, a inda haka yi wa mutane zafi.
Ana ƙoƙarin ɗaukan mataki a kai, kwatsam Sarki Sunusi Lamido ya tsoma baki cikin wannan lamari, a inda ya baiwa mutanen Arewa laifi kan cewa shi idan ba da shi ne ya tashi hukunci, to iyayen yaran zai hukunta, ba wa'inda suka yi satan ba. Saboda sakamakon cewa shi a hujjansa mu ne muke zubar da yaya, mahaifi yara mu watsa a titi. Duk da kasantuwar maganganun da ya samu goyon baya daga wasu mutane da kuma al'umma da dama, amma maganganun ake ganin cewa bai dace yi su a irin wannan lokacin ba. Don haka wayannan maganganu da ya ƙara sanya wa mutane ƙinsa a cikin rai, saboda kalaman sun wa mutane zafi, a inda ya kamata ya tausasa al'ummu idan ya tashi jan hankalinsu ya musu nasiha cikin hikima. Domin kuwa irin wannan maganganun ka iya ba wa masu irin wannan aikin ƙarfin gwiwa wajen yansa. Duk da kasantuwan a wani ɓangare maganar nasa gaskiya ne, ana haihuwar yara a watsa su a titi, ba a san muhimmancinsu ba, ba a san kuma girman amanar da Allah ya ba mu ba na wannan yaya. Dalilin da ya sa kenan shi kuma Sarki Sunusi ya irin wannan kausassan zance. Wannan kuwa ya zama dalili da ya zama mutanen Arewa suke ƙin Sunusi Lamido Sunusi, a inda suke ganin cewa bai dace da sarauta ba. Don haka ya kamata sarauta ya koma gidan wato su wato Aminu Ado Bayero. Wayannan kalaman nasa ba yau farau ba, duk da kasantuwar cewa akwai buƙatan ya zamanto cewa an yi nazari kan wasu kalaman nasa. A kuma juma'an nan ne da ta gabata, Sarki Sunusi shi ya jagoranci sallar Juma'a, a inda ya aika sako musamman zuwa ga sarkin da aka tuɓe aka mai gurbin sa da shi, a inda ya yi jawabi game da mahimmancin imani da kaddara, a inda ya ba da jawabi kan cewa ya wajaba kowane musulmi in Allah ya kaddara masa abu ya karɓa, a inda ya ce imanin musulmai ba zai cika ba sai ya karɓi kowace kaddara. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana cewa kowane musulmi imaninsa yana cika ne idan ya rungumi kowace irin kaddara da ta same shi. A inda ya kara da cewa sarkin ya faɗi haka ne a cikin huɗubar sallar Juma'a da ya gabatar a babban masallacin Kano da ke birnin Dabo. A cewarsa, duk wanda ya yarda cewa Allah ne kaɗai yake bayarwa, saboda haka dole ne ya yarda da duk abin da Allah ya hukunta. Kuma babu mai ikon neman dalili daga wurin Allah kan kowane irin hukunci. Ya kuma kara da cewa muna sane da cewa imanin kowane musulmi baya cika har sai ya rungumi kowace irin kaddara, saboda haka ya zama na wajibi mutum ya kasance mai godiya ga Allah kan kowace kaddara mai kyau ko sabanin haka. Ya kara da cewa dole ne mu yi imani da cewa duk abin da muka samu kaddarawa ce Allah ya sa muka samu, ma'ana kaddara ce daga Allah, kuma duk abin da ya subuce mana daga wurin Allah yake. A yanzu muna dosar watan Zulhajj, wanda saboda falalarsa yana da muhimmanci mu dage da addu'o'i a cikin wannan kwanaki. Ya kuma kara da cewa hudubar Sarkin Sunusi din na biyu na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da dambarwar kan kujerar sarautar Kano tsakaninsa da Sarki Aminu Ado Bayero. Sai dai ya sha martani daga mutane da dama dangane da waɗannan kalamai nasa, domin kuwa an siffanta irin wannan kalaman nasa da cewa shi ma ɗin bai ɗauki kaddara ba, don da ya ɗauki kaddara da bai karɓi sarautar Kano ba. Domin kuwa alamu sun nuna ya ta bibiyar lamarin, kuma ya ta sauraron gwamnatin Kwankwasiya ta kai ga nasara domin ya samu ya dawo kan sarautarsa. Don haka shi ma bai dace ya bayyana cewa a iman da kaddara ba, domin kuwa ayyukansa ko kuma maganganunsa sun saba wa ayyukansa. Domin shi ma da ya iman da kaddara da bai karɓi wannan kujera ba, da sai ya yarda cewa Allah ne ya kaddara masa. Duk da kasantuwar wasu maganganun nasa ana ganin akwai hujja, domin shi da aka ƙwace kujeran ya bar garin Kano, amma shi wannan Aminun da aka ƙwace kujerar tasa ta sarauta bai iya barin garin Kano ba, kuma a daidai ya tilasta sai ya dawo kan wannan kujera, wanda haka yake barazana ga zaman lafiyan Kano da kuma rayukan al'umma. To wannan lamari dai kamar yadda muke iya ganin sa, ido ba mudu ba ya san kima, yana iya hukunta abin da zukata suke iya ƙudurtawa. Don haka wannan lamari sai al'amarin da Allah ya hukunta.